Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zamu nuna maka yadda za ka yi withdraw daga MTFE zuwa exchanger, ka yi P2P, ka maida dalolinka naira zuwa account ɗinka na banki kai tsaye. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon ka inda na'in, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi. To bari mu shiga cikin bidiyon. Waɗanda ba su san yadda ake cire kuɗi daga My Asset zuwa wallet idan za a yi withdraw zuwa exchanger ba, su duba bidiyon mu na baya, za ku ga mun yi muku bidiyo na yadda ake transfer zuwa wallet sannan a yi withdraw. To kai tsaye a bari mu nuna muku yadda za ku yi. Za ka taɓa wallet ɗinka, ga nan za ku ga namu da muka cire sun zo sun sauka kamar haka a wallet. To kai tsaye bayan sun zo sun zauna kamar haka, za ka je exchanger ka. Za ka je exchanger ka, za ka iya amfani da Binance, za ka iya amfani da Remitano exchanger, za ka iya amfani da kowace exchanger, sai ka kwafo address ɗinka. To bari mu yi amfani da Binance mu. Bari mu shiga Binance namu, ga nan mun shiga. Za mu je mu kwafo address da za mu zo mu cire waɗannan dalolin mu tura, mu je mu mai da su naira zuwa account ɗinmu na banki. Ga nan mun shiga Binance ɗinmu kamar haka, sai ka taɓa wallet da ke ƙarshen ƙasa. Sai ka taɓa deposit ɗin nan da ke sama. Sai ka taɓa kan USDT. Sai ka ja shi sama, sai ka duba TRC20 network Tron. Tron ita za ka ɗauka, ga ta na ƙasa, sai ka taɓa kanta. Ga nan za ka ga sun baka address ɗinka, sai ka taɓa nan gurin ka yi kwafi. Ga nan za mu yi kwafi. Shikenan, yanzu mun yi kwafi na address ɗinmu, bari mu koma MTFE account ɗinmu sai mu turo dalinmu. Yawwa, ga nan mun shiga account ɗinmu na MTFE. Abinda zaka fara yi farko, zaka fara kashe AI ɗinka. Ga nan bari mu kashe AI ɗinmu. Ga nan mun kashe AI ɗinmu, sai ka taɓa wallet. Sai ka taɓa withdraw bayan ka kashe AI ɗinka. Yawwa, sai ka zo nan gurin ka aje ɗan yatsar ka, ga nan za ku ga mun yi pasting na address da muka kwafo. Sai ka zo nan sama sai ka rubuta adadin dalolin da za ka cire. Kar ka manta ɗan uwa, idan ka sa payment password dole sai ka saka shi daga nan ƙasa. Ni ban saka ba shi yasa. Ga nan kawai sai ka taɓa ƙasa in baka saka ba. In kuma ka saka za ka saka payment password, sai ka ja nan gurin sai ka saka shi a nan gidan. Yawwa, shikenan, ga nan withdraw successfully. Shikenan yanzu nan da minti 10 zuwa 20 kawai dalolinmu sun je sun sauka a exchange mu, amma wata sa'an yakan kai har awa ɗaya bai je ya sauka a exchange ba. Saboda bidiyon kar ya tsawo sosai za mu dakata a nan. Ku duba bidiyon mu na gaba, za ku ga yadda ake yin P2P a maida su naira zuwa account na banki kai tsaye. Sannan kar ka manta, bayan ka na 'yan dalolin ka zuwa exchange, za ka ƙara kunna AI ɗinka saboda ka ci gaba da samun profit. Ka sani cewa idan ka manta baka kunna AI ɗinka ba, sannan kuma ya zama ranar trading ne, to za ka rasa profit na wannan ranan, ba za ka ci gaba da samun profit ba har sai ka sake kunna AI. Sannan yan uwa, duk wanda zai yi withdraw a MTFE ya riƙa yi da safe, da sassafe. Idan kana so ka cire kuɗinka daga My Asset zuwa wallet, idan ka yi da sassafe to sau da yawa zaka ga baya kai 24 hours ya sauka. Haka idan ya sauka a wallet zaka yi withdraw zuwa exchanger, idan ka yi da sassafe bai wuce cika wuce minti 10 zuwa 20 ba ya riga ya sauka, baya kai ma awa ɗaya. Idan a YouTube channel ka same mu dan uwa, ka duba description zaka ga mun aje maka link na yin register da MTFE da Alpha GPT. Sannan kar ka manta ka yi join na Telegram group namu da WhatsApp group namu don samun sabbin shirye-shiryen mu na gaba a duk lokacin da muka sake su, da kuma sabbin airdrop da mining app. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.